Namiji.
Me yasa?
Kamar yadda ka ce za mu rufa ma kanmu asiri, in za ka yi almubazaranci ake cewa ko zan hana ka yi. So sai ka tara, ka tara, ka tara kuɗi, mun sha wahala tare mun tara kuɗi. So lokacin da muka kai limit ɗin da za mu ji daɗi, lokacin kuma ai za ta raya maka cewa bari in je in ƙara aure da wannan kuɗin da muka sha wahala ne da kai fa muka tara. To kaga bana tausayin namiji. Ba ni kawai ka kashe mun kuɗi, kawai ka kashe mun zuciya, haka nake so.
Ke ko wani irin gata kika samu a gidanku, wani irin ɗawainiya ake da ke a gidanku har da kike ganin babu wani namiji da zai iya tarairayar rayuwarki cikin natsuwa da kwanciyar hankali sai mai kuɗi? Ki nemi mai rufin asiri wanda za ku ɗaure har abada. Kuɗi ko da yaushe jarabawa tana iya zuwa ta shiga tsakani. Kenan za ki rabu da shi lokacin da ya zo bai da kuɗin?
Ka san me?
Cikin
To ai ni a yanzu ban jin zan iya auren soyayya, sai dai auren kuɗi. Iya kuɗinka iya soyayyarka.
Gaskiya ne. Wasu daga cikin matan yanzu kin shiga cikin lissafin su kenan. Domin wasu da yawa haka suke. Ba soyayya ba ne Allah da Annabi. Ni kuma ina neman soyayya ce ta gaskiya ta Allah da Annabi. Soyayya da za mu taimaki rayuwar junanmu, mu kai ga junanmu ga ci gaba.
Ka san me nake so ka fahimta? Zamani ya canza yanzu da idan kika sa ma ranki cewa ai ni ina son namiji, ina son wane kaza. Normally akwai matan da har ta kuɗin su za su iya kashe ma namiji. In soyayyen Allah za a yi, ni ma ina ɗaya daga cikin matan nan. So amma in kika ɗauki soyayyen namiji kika sa ma ranki, wallahi sai ya kashe ki, kwanan ki bai ƙare ba.
Gaskiya ba kya ciki.
To me ya zafi?
Ba kya ciki.
Ina iya kuɗin ka iya soyayyarka.
Ba kya cikin wannan mata, ke damun ba kya cikin wannan mata. Dalili kuwa kina da matuƙar abin da kike so a rayuwarki. Dangane da zaman aure kina da burika. Kuma burukan ki sun wuce lissafin ki.
In tambaye ka mana.
Ina jin ki.
Yanzu kana so na, za ka aure ni. To yanzu ka kaddara ka aure ni. Gidan haya za ka je ka kama min ka aje min, a'a, ko kuma gida za ka gina min ni nawa na kaina in zauna a ciki?
Allah sarki. Ku Fulani an san ku da kara, an san ku da kawaici. Amma wannan irin Bafulatanan ce ni ban san wace iri na ɗari ita ba. Da san duniya. To wani irin buri kike da shi wanda har ya wuce ka samu inda za ka samu rufin asirin a ka tsuguna a zaman aure? Wannan duniya fa ba matabbata ba ce. Yau ina gidaje na duka garin nan shine gidaje na. Gida ɗaya ni za mu zauna da ke. Ni yanzu a inda in taƙaice miki in baki amsar ki, a inda nake zaune, inda nake ginawa a ɗaya daga cikin ɓangaren gidanmu ne wanda mahaifinmu ya ware mana duk in za ka yi aure saboda bai so ka a fita haya. Shi yasa na gaya miki ni ɗan dangi ne, ba mu cika fita waje ba. Self contained ne na gina da ɗan bayi da kicin, amma wadatattu ne. Wanda na tabbatar duk matar da na aura insha Allahu za ta yi walwala, za ta samu kwanciyar hankali. Babu fa wani kwanciyar hankali da ya wuce irin mijinki ya kasance mai kula, mai baki kulawa, mai baki farin ciki yadda ya kamata. Duk wannan kuɗin ki gani wani zaman suna zama gasu amma ba farin ciki. Ki nemi namijin da zai kula da ke, da lafiyarki, da mutuncin iyayenki, da addininki. Idan 'ya'ya sun samu ya kula da tarbiyyansu, ya zama miki abin alfahari, uba na gari a wajen 'ya'yanki.
Yanzu kai da kake magana self contained. Yanzu dan girman Allah, misali yanzu a ce in yi baƙi irin ƙawaye na su zo, yanda dai suka sani. Sun san cewa ni 'yar ƙwalisa ce. Sun san cewa ina son jin daɗi. Kawai ƙawaye na sai su zo sai su gani a ɗaki ɗaya ciki da falo da bayi da kicin. To idan ne baƙi, misali in na haihu ko kuma a ƙawaye na za su zo gurina ko kuma wani ɗan uwana zai zo gurina da sunan kwana. Tare da shi za mu kwana akan gado ɗaya ko a falo zan ba su?
To ai duk wani baƙo na kirki idan ya zo maka, babu wani baƙo da zai zo wanda ba za ka rasa inda za ka ajiye shi ba. Kar ki manta ba, kina mantawa na ce miki ni ɗan dangi ne kuma gidanmu family house ne. Ina da ɗakunan ƙanne da ƴan uwa da yawa wanda ba za a rasa inda za su je su kwana ba. Kuma a yadda kike a Kaduna, wani baƙo ne za ka yi wanda zai zo maka ka ce wai sai ya kwana a wurinka kuma kuna gari ɗaya? Da Allah in tambaye ki, ko za ki fasata min yanayin gidan da kike rayuwa da shi? Ke nake kallon shi tamkar yin wata aljannar duniya, wani gida ne wanda gari guda haka.
It's like kamar haka, kamar gari gudan ke. Ai daga yanayin magana na, daga yanayin tambayan da nake maka, ya kamata ka gane daga wani gida na fito. So ƴan uwana sun fi ƙarfin su zo wani suna kame kame, wani ƙawaye na su zo. Kai.
Yanzu dan Allah in yi baƙo, wai sai an ɗauke shi wai an kai shi wai gurin ƴan uwanka wai su kwana. To Allah ya kiyaye.
Lala.
Allah ya kiyaye, ba zan iya irin rayuwar nan Ina.
In ba za ki dawo ba. In tambaye ki mana. Yanzu duk wannan kwarkwasa da wani shan ƙanshi da kike, wani abu guda ɗaya kike alfahari da shi a tare da ke, ko kuma wanda zai zama na wani idaniya ne ko kuma abin burgewa ga mutane?
Ka ban tambayan haka a dunkule. Ina so me ake cewa ka buɗe min tambayan saboda in baka amsa daidai da kai.
To ina so in gane wani irin qualities kike da shi wanda kowane namiji zai ɗauke ki ya san bai yi asara ba kuma ya ɗauki macen da ta dace ya ɗauka. Wani qualities kike takama da shi naki?
Yanzu da bakin ka me kace? Wannan kwarkwasan da kike yi. Ashe kai ma da kanka ka hango kwarkwasan ko? To in namiji ya shiga nuna ai ba zai iya fita ba.
Sai ka ce ya
Malam, mun iya soyayya, zaka sha soyayya, zaka sha tarairaya.
Amma ina da kuɗi.
Shine. Iya kuɗin ka iya soyayyarka. Maganan kenan. In kana da kuɗi zaka sha soyayya har sai ta ishe ka.
To ke
Amma in baka da kuɗi, nesa nesa.
Ki ce komai naki contract ne. To yanzu mu kaddara cewa ni ma shahurin mai kuɗi ne. To wani abu ne ke za ki iya ganin shi a wurin namiji ki ji namijin ya fita a ranki gaba ɗaya, duk da yana da matsanancin kuɗin?
Ba ai kuɗi ba kace.
Oh.
So zan iya cewa abu ɗaya ne zai sa in guji mutum in yana da kuɗi. Ka gane nan? Ina da kishi. Ina son soyayya, ina so a ririta ni. Don haka idan ina son ka, ina tare da kai, to wallahi in dai ba 'yar uwarka ba, ita ma ya zama dole ne ko? To ba na so ta raɓe ka.
To da ya kasance shi mai ra'ayin kishiya ne kuma fa bai ra'ayin zama da mace ɗaya, kuma saboda wadatar da yake ciki.
Sai mu rabu, maza ga su nan kamar ledan fiye wata.
Anya kin shirya magana aure kuwa?
Gaskiya ban shirya ba in dai da kai.
Ki ɗauka ba da ni ba. Tunda ni kaina na fuskanci cewa ba irin macen da na zo nema ba ne.
So kai yanzu ka ce kana sona. So ina so in ji dalilin da yasa kake sona, ko kuma a'a wani abu ne ka gani a jikina yasa ka biyo ni kake sona, ko kuma a'a ai saboda face ɗina ne yasa ka biyo ni kake sona. To ina so in ji dalilin da yasa kai ka gani har ka ce ma kana so.
Wato abin da ma na ya kawo ni ko kuma na yi tunanin zan zo in samu ma ba shi na samu ba. Yanzu I'm totally disappointed. Kin gane? Duk abin da na yi hasashe na zo ban same shi ba, kuma ko in ce bai yi daidai da ni ba. Don haka ko sai dai in yi fatan alheri wa abun, in miki fatan alkhairi. Allah ya haɗa ki da daidai da irin wanda kike so, amma shawara. Ita duk wata ƴa mace da kika ga tana kwanciyar hankali da natsuwa a rayuwa, to ta tabbata ta neman ma ‘'ya'yanta uba na gari ne. Bata bi son zuciya ba. Son zuciya shine zai kai ki ga za ki haifi ‘ya'ya, Allah ya kyauta, su zo ki kasa controlling ɗinsu.
Excuse me, please. Unguwanku akwai masallaci ko?
Akwai masallaci ma, saboda na taso ne a
In dai wa'azi kake so ka yi, dan Allah, kaka zo ka ce za ka cika min kunne da wa'azi. Ka je unguwanku, ka je ka yi wa'azi. So maganar fatan alkhairi da kake cewa kana min, dama kai ka san cewa kalan zaren ai ba kalan yadin ba ne. Ka gane?
To ai ban ga kyan zaren ba ma, balantana ma in tunanin wani yadi ne ma zai hau da shi.
A'a, to ai kyan zaren Excuse me, kyan zaren ne ai yasa ka biyo shi haka ce kana so.
Yadin ma fa ɗan abu ne fa. Yadin fa ɗan abu ne fa. To kaga ko yana buƙatar wani irin yana buƙatar launuka launukan zare. Ko ɗan masaƙa za a neman mai a rana sai a yi. Seriously fa, kin gane? Shi ta rayuwar nan da kika gani ko? Ba wa'azi zan miki ba domin ni ba mai wa'azi ba ne.
Wai baka fahimta ba ne? Baka fahimta ba ne?
Na fahimta.
Dan ban so ka riƙe kayanka. Ni ma na je makarantar nan, ba kai kaɗai ka je ba.
Amma na tabbatar ko da matakin karatu na da na kai ba ki kai shi ba. Tunda na tabbatar a shekaru ma akwai tazara tsakaninmu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Duk da shi aure ba sai lalle wanda yake daidai da shekarunka ko kuma wanda ya girme ka ba, ko da sa'anka ko da na ƙasa da kai za ka iya yi.